لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin karatun littafin Ashifa. Za mu tashi daga cikin magana Sayyiduna Ja'far Sadiq radiyallahu anhu wa alaihi salam. وقال جعفر بن محمد: علم الله تعالى عجز خلقه عن طاعته، فعرفهم ذلك لكي يعلموا أنهم لا ينالون الصفو من خدمته، فأقام بينه وبينهم مخلوقا من جنسهم في الصورة، ألبسه من نعته الرأفة والرحمة، وأخرجه إلى الخلق سفيرا صادقا، وجعل طاعته طاعته وموافقته موافقته. فقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. واتنيتي الله سبحانه وتعالى كما يفعل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله يتي Allah bai aiko ka ba ya Rasulallah sai rahama ga dukkan talikai. Watan kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga dukkan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. A dalilin wannan malamai suka ce duk abin da ka gani a cikin shari'ar musulunci, ina yawan maimaita maganan Ibn Qayyim al-Jawziyya da yake cewa ash-shari'atu rahmatun kulluha wa adlun kulluha wa hikmatun kulluha, fa kullu shay'in kharaja anil adli ila al-jawr, ko min al-adli ila al-jawr, wa min ar-rahmati ila diddiha, wa min al-maslahati ila al-mafsada, wa min al-hikmati ila al-abath, falaysa min shar'i Allah. Shari'an nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, addinin musuluncin nan, dukkan ta rahama ce, dukkan ta adalci ce, dukkan ta hikima ne. Duk abin da ka gan shi ya fita daga rahama zuwa diddin rahama, shine rashin tausayi da rashin jin kai, ya fita daga adalci zuwa zalunci, ya fita daga maslaha zuwa mafsada, ya fita daga hikima zuwa shirme, to ba shari'an Allah ba ne. Ƙoƙarin fassara, ka san shi Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutane ne suke ƙoƙarin fahimtansu. To cikin ƙoƙarin fahimta, musamman Alƙur'ani mai girma, cikin ƙoƙarin fahimtar mutane da wannan Alƙur'anin, to dole za a sami wani kaso na shi mutumin malamin, wani kaso na fahimtansa da zai faɗi ko zai sauke. Shine malamai suke kiran abin aliyatu tanzil. Ya ake sauke wannan nassin, ya muke aikatawa? Nassin dai guda ɗaya ne, Alƙur'anin, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ne, amma ya ɗan adam yake aikata su? Wani lokaci shine kamar yadda za ka ji ana ta faɗa, sai mutum ya kabbara ya auka wa musulmai, ya kashe kansa, ya kashe su, ya shahadantar da su, da sunan kuma wai yana da'awan Alƙur'ani ne ya koya masa ya yi wannan abin. Misali, ko wanda ba musulmi ba, ana zaman lafiya, ba a halin shi halin yaƙi hukuncinsa daban ne, kamar yadda muka sani. An ce ana cikin hali na yaƙi, wannan hukunci ne daban. Amma yaƙin nan istisna ne, ba asali ba ne a addini. Addini ba son yaƙi yake yi ba.
Shi yasa ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai mashi izini da yayi yaki, abin da ya ga masa shine uzina lil ladzina yuqataluna. An yi wa waɗanda ake yaƙa, tunda an yaƙe ku ba inda za a yi sai ku kare kanku. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Saboda haka a asali a cikin rayuwar ɗan adam shine aminci, asali shine zaman lafiya, asali shine jinƙai, asali shine tausayi. Duk abin da ya fita daga wannan, shi yasa duk inda kaga shari'ar Allah, malamai suna cewa a ka'ida akwai abubuwan da ake cewa al-maqasid al-kubra ko al-kulliyat ko maqasidu shar'. Amma waɗannan maqasid ɗin gaba ɗaya za a yi ta rarrage maka su, har wasu malamai su kai su ce maka addini yana da maksadi guda ɗaya ne kawai, shine rahma. Watan duk sauran waɗannan maqasid ɗin sunansu kulliyat ne, amma duk su ma za a iya tattara su cikin maksadi ɗaya, shine rahma. Duk inda ka ga abubuwa guda biyu, to in baka san matsayin musulunci ba, ka nemi wanda yake da rahama a cikinsa ko ya fi rahama a cikinsa, to wannan shine karantarwan addinin musulunci. Sai dai ita rahama zai yiwu ɗan adam ba zai gane ta ba. Mutum ya yi kisa, sai a zo a ce za a yi mashi hukuncin kisa. A zahirin wannan lokacin da za a yi masa hukuncin kisa, shi wannan wani zai iya ganin kamar ba a yi jin kai ba, da a ƙyale shi wani kuma a kashe biyu a kashe ɗaya kawai, ko tunda an kashe shi ba dawo da wanda ya kashe za a yi ba. To amma rahama ne ga sauran mutanen da wannan mutumin da aka ƙyale da bai kashe ba zai iya amfani da wannan daman ya ci gaba da yi tun da ya san ba abin da zai faru da shi. Saboda haka maimakon a yi rahama ga ɗaya ne, sai aka yi rahama ga miliyoyi, wanda rahama gare su zai zama har shi gare shi shi kansa rahama ne, domin in ya tuna in yayi za a yi masa sai ya kame daga yi. To saboda haka dai addinin musulunci a gaba ɗayansa rahma ne, shari'an Allah gaba ɗayansa rahma ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai aiko shi ba sai dan ya zama rahma ga dukkan halitta, har da waɗanda suke ba musulmi ba, har da kowa da kowa. Domin ita rahamar nan kala-kala ne. Rahmatul hidaya ɗaya ce daga cikin rahmar Allah subhanahu wataala. Rahamar Allah subhanahu wataala ne shiryar da bawa zuwa ga shiriya, zuwa ga musulunci, zuwa ga abin da Allah ya yarda da shi, zuwa ga ɗaya ne daga cikin rahmar Allah. Allah yana da nau'o'in rahma da yawa, sai shi ɗan adam ɗin ya ga wanda yake cikin ibtila zai gane irin rahmar da Allah ya masa. Sannan mujarradin ba malamai suna gaya mana daga cikin jinƙan Allah ga bawa a cikin saɓo ba, sananniyar magana ce ko a ce daga cikin rahman Allah da jin kansa gare mu lokacin da muke saba masa, ba lokacin da muke biyayya ko muke kamanta abin da ya umarne shi ba, lokacin da muke saba masa, muke masa laifi, daga cikin rahamarsa gare mu shine da ya ara mana rayuwa da lafiya har muke aikata wannan abin. Sabon Allah kowane iri, in Allah ya so sai ya ƙwace rayuwan da lafiyan ya hana ka daman ma'aikatawa. Sannan bayan ya ara maka rayuwa da lafiya, sannan ya baka ikon aikata barnan laifin, inda ya so sai ya hana ka. Sannan lokacin da mutum yake aikata laifin, Allah ya suturta shi, ya rufa mashi asiri. Inda ya so sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fallasa shi. Sannan bayan ya gama aikata laifin, Allah ya jinkirta masa, ya ba shi dama na lokaci, bai ɗauki ransa yana gamawa ba ya zama ƙarshen aikinsa saɓon Allah. Allah ya jinkirta masa lokaci. Sannan bayan Allah ya jinkirta masa lokaci, ya ba shi aron lokaci ya ƙaru. To duka dai mun san kisan mala'ikan masu rubuta zunubi da biyayya ko na hadisin da zai riƙa cewa mai rubuta laifi yana cewa ka bani dama in rubuta, mai rubuta ta'a yana cewa a'a ka jira mai yuyuwa ya tuba Allah ya yafe masa. Yana ka bani dama in rubuta, yana a'a ka jira mai yuyuwa ya tuba Allah ya yafe masa. Haka za a yi ta yi. Sannan na biyun ƙarshe, don ba na ƙarshe ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ilhaman tuban, ya yarda ya shiryar da kai zuwa ga tuban. Inda Allah ya so sai ya kama halshen, ya kama zuciyan, Irin wanda Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, ko? In Allah subhanahu wataala ya so sai ya rufe zukatan, amma Allah subhanahu wataala bai haka ba, sai ya bashi dama ya shiryar da shi zuwa ga tuban. To da ya tuban kuma Allah bai tsaya a nan ba, inda ya so sai ya zama share laifin za a yi. A'a, sai Allah ya ce to a maida saɓan Allah laifin nashi a mayar lada. Maimakon a rubuta mashi sayya'a sai a rubuta masa kyakkyawan aiki. To wannan daga cikin minanullahi, daga cikin baiwan Allah ga bawa a lokacin da yake saɓawa Allah. Shi yasa al-Imam al-Busiri yake faɗin ya nafsu la taqnati min zallatin azumat, ko innal kaba'ira fil ghufrani kallamami la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyani fil qisami. Yuyuwa idan Allah subhanahu wataala ya tashi raba rahma, wannan rahmar sai ya ce to kowa a bashi gwargwadon bukatansa, ko sai ya ce kowa a bashi gwargwadon bukatansa. Mai babban laifi sai a bashi babban rahama, ko la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabil isyani. Mai babban laifi sai a ce a bashi babban rahama, mai ƙaramin laifi kuma sai ya sami rahamar da bata kai wannan ba. To ina kake da mutumin da ya sami babban rahama? Irin wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a ingantaccen hadisi, yace bawa ya yi laifi, yace Allah ka yafe mu. Sai Allah ya ce wa mala'ikunsa aznaba abdi wa alima anna lahu rabban yaghfiru dhunuba wa ya'khudhu bidhanbi fashhadu anni qad ghafartu lahu. Yace bawana yayi laifi amma ya san yana da ubangijin wanda yake yafe laifi kuma ya ɗauke laifin, saboda ku shaida na yafe masa. Ya ƙara yin laifi, Allah ya ƙara faɗin haka cikin mala'ikunsa. Ya ƙara yin laifi, Allah ya ƙara faɗin haka a na huɗu, na uku ko na huɗu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce kai, tunda bawana ya san yana da ubangijin da yake gafarta laifi, to ya je ya aikata duk ma abin da ya so, na yafi. Wannan shine faɗi da si'ar rahmar Allah. Abin da ba ta so kawai ɗaya shine amincewa makrullah. Bawa ya ce ai tunda Allah ghafurur rahimun ne, bari in je in aikata abin da na ga dama, bari in je in aikata masha'a, to shi ke nan lamari ya lalace. Allah Ubangiji ya gyara mana. Saboda haka ala kulli halin, almanzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce ya aiko shi ne jin kai ga dukkan talikai, ga dukkan halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa'un talikan nan sun sani ko ba su sani ba, jin kai ne gare su. Da yawa daga mutane su ce, a to gashi kuma an ce jin kai, amma kuma sai ga shari'ar musulunci ta shar'anta a sami dabba a yanka, ina rahamar? Wanda ke mun sani yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da jinƙan dabba a lokacin da ake yanka ta. To amma rahamar inda take shine dabbobi ne guda biyu, ɗaya sharif a wajen Allah shine ɗan adam, ɗaya koma baya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sakhara wa maɗaukakin wannan koma bayan ya zama abin da wannan maɗaukakin zai ci domin ginuwan jikinsa, domin lafiyansa, saboda rayuwan maɗaukaki ɗin. Saboda shi kanshi rago ko dabba, ɗan adam ya zama ya koma sashin ginin jikin ɗan adam bai fi masa ba. So ala kulli halin dai, wato dukkan abin da kai na halitta, bayan maganan tausayi da jin kai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar a lokacin da ake har yanka dabba ɗin da ake yanka ta. To dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama rahma ne ga dukkan halitta, ga dukkan talikai. Wannan kuma misalai a cikin wannan, a ka ɗauki dukkan rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallam misali ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Shine fa annabin da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mace ce ba Yahudiya, ba Yahudiya ta sanya guba a cikin nama don ta yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sammu ta shahadantar da shi. Ba Yahudiya ta sanya guba a abinci don ta shahadantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma abin da mafi yawan almajiran ilimi ba su tambaya, wayya aka kare da ita bayan ta faɗi, ta yi itirafi cewan ga abin da ya sa ta yi? Ta yi ne don ta san in manzan ne ta san Allah zai kare shi, in kuma ba manzan ba ne shi kenan a huta daga shi. Ai nan malaman tarihi yawanci suke tsaya sai mene ka sanya kowane makhluki a wajen wannan, a wannan wajen kai tunanin in shi ne wani mataki zai ɗauka. Kuma ka tuna fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci nama, bayan ya ci ya ce ya ji naman na faɗa masa akwai guba a cikinsa. Amma me ya faru da ita? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a ƙyale ta, kada a yi mata komai kuma, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zainab al-Yahudiyya ko ta Khaibar. Ka tuna Ghawraf ibn Harith da takobi ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga, amma ƙarshen dai labarin hadisin dai sai gashi a zaune a gefe, ga takobi a can. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin ga abin da ya kawo shi, me aka yi masa? Babu. To ire-iren waɗannan a tarihin musulunci a ba za su kidayu ba, wanda kowane irin aza sun yi ilhaƙin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma rahamarsa ta ƙi sai ta tausaya musu, sai ta ji kansu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, jin kai ne ga dukkan talikai, wanda wannan rahmar da wannan jin kan yasa yake cewa hadisin innahu la yughannu ala qalbi ko wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Abu Bakr Muhammad ibn Tahir, Muhammad ibn Tahir al-Ishbili kenan. Muhammad ibn Tahir ya kamata akwai alif kafin ba din, duk da yawancin taba'at ba a sa ba, saboda ba babansa ne Tahir din ba, Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Tahir. Zayyana Allah ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi zinatir rahma. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala ke wato ƙawata kowane abin da Allah ya halitta da abin da yake ƙawata shi da shi. Wani a ƙawata shi da kyawun fuska, wani a ƙawata shi da kyawun ƙama na halitta, wani a ƙawata shi da abubuwa mabambanta. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kyawun rahma Allah ya zayyana shi. Fakana kaunuhu rahmatan, sai ya zama shi kanshi kasancewan shi kasancewansa kawai, shi kansa kasancewansa ba kawai ba, shi kansa kasancewansa rahma ne sallallahu alaihi wa sallam ga dukkan halitta. Mun san abubuwan da suka karka faruwa saboda samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun san irin yalwan arziki da al'umma ta samu, mun san abubuwa. Ka tuna mahaifansa sallallahu alaihi wa sallam sahara ne lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo Hajar da ɗanta Ismail ya aje a wajen. Abin da ya gaya wa Allah ma, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram.
Wadin ghairi zizar, sahara ne gabas da yamma, kudu da arewa, tarin ƙasan sahara ne kawai sai duwatsu. Amma sai gashi yanzu duk duniya, ina yawan faɗin wannan, duk duniya ba inda ake zuwa a yi tsarabar ruwa, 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 ruwan wajen a riƙa ɗaukan shi ana tafiya da shi duniya duniya. Sahara fa, sahara kahla, inda babu ruwa, ba alamar ruwa, amma ba inda ake zuwa ana sayan ruwa da daraja, ana tsaraban shi kamar wannan sahara, saboda albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ta kowace fuska dai zaka ga wannan rahmar tasa tana tajalli, wato tana bayyana a cikin duk da da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe idanunsu daga riskan wannan garin Madina. Kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta zaunuwa, ruwan baya shawuwa na garin. Irin gari ne wanda kaman a ce misali ruwan in mutane sun sha, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai garin tafi kowace gari daɗi a duniya gaba ɗaya, tafi kowane gari daɗi, tafi kowane gari ni'ima da aminci, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine fa kana kaunuhu rahmatan sallallahu alaihi wa sallam. Ba inda mu'mini yake samun sakina a duniya gaba ɗaya kaman ya gan shi gashi gashi bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake da inda yafi jin daɗi ba nan ba, to yana da matsala a tare da shi cikin imaninsa. Ba inda yake ma mu'mini daɗi kaman ya ji gashi ga darihin manzan Allah, gashi ga raudan manzan Allah. Nan ne kaɗai kake zuwa sai ka ji kowace damuwa ta ɗauki, sai ka ji ka yanda ya faɗa baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, sai ka ji ka ga kanan a cikin aljanna yanzu. Duk wani waje ba nan ba, koma bayan nan wajen ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa jami'u shama'ilihi wa sifatihi rahmatan alal khalq, kuma dukkan ɗabi'u halayensa. Wata an ce shama'il su ne ɗabi'u wanda ido baya ganin su, ɗabi'u ne, halaye ne, inbuilt halaye, tausayi, jinƙai, karamci, waɗannan ɗabi'un gaskiya, waɗannan ɗabi'un na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda muka san shi da su sallallahu alaihi wasallam, wanda sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kai sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ba abin da bai kunsa ba. Mun faɗa shekaran jiya a nan wajen, har kafirai a wajen yaƙi tausayinsu ake ji, kar a rasa masu shan ruwa, a bar su su ma su sha ruwan a dai yaƙi, kar a hana su su sha ruwa, su sami ruwan da za su sha. Kafirin da aka zo ya zo ya yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yaƙi musulmai, amma ana tausayinsa kar a rasar masa da ruwan da zai sha sallallahu alaihi wasallam. To ina ne kuma kimma gaba da wannan? Wasifatihi, haka duka sifofinsa, rahmatan alal khalq, gaba ɗayansu rahma ne ga dukkan halittu. Faman asabahu shay'un min rahmatihi fa huwa na ji fid darain. Wato a nan wajen rahmatihi da yake nufi rahmatul hidaya ne. In ba haka ba, ba wanda wata rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta shafe shi ba. Kowane abin da Allah ya halitta ya sami rabo daga cikin rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani sahibul hal da ya kalli girman makamin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rahmarsa, sai ya ce rahmar manzan Allah ta kai ma har wuta ma a lahira. Shi a irin nashi tasawur din, Allah ba zai azabtar da kowa ba, so da girman rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma shi ma azabtarwan ana azabtar da wanda za a azabtar ne ai.
Saboda bijirewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, bijire masan da suka yi. Kuma daga cikin rahama ai shi mu'mini, daga cikin ƙarin jin daɗin rahamar Allah, mu'mini wanda ya bi Allah ya ga wanda ya kafirce ya bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mashi ukubar ta tace da bijirewarsa. Wannan zai ƙara faranta wa mu'mini kuma rai. Ko ba kai wanda ya cutar da kai ba, wanda ya cutar da kai kam wannan ai kana neman masa gafara da rahma, amma wanda ya bijire wa Allah, ya bijire wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin ƙarar jin daɗin zuciyar mu'mini shine ya ga Allah yana azabtar da wannan aya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka cutar da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da Allah yake yi da a zuciyar shi ya hana shi imani, ya hana shi imani. Allah ya fi yana son tuban bawansa, yana son shiryan bawansa, kamar na kissan wancan da dabbansa da abincinsa ya ɓace ko da ruwansa da komai. To amma lallahu afrahu bi taubati abdihi. Amma wannan in aka cutar da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya shiga tsakanin mutumin da shirya, sai ya mutu kafir. Shi yasa waɗannan mutanen wanda suke abin da suka yi na wannan salaja zur ɗin, duk dai an san kissan da Nana Fatima ta zo. Wani riwaya aka ce Sayyidina Abubakar, wasu kuma suka ce hadisai biyu daban-daban ne, amma dai a Nana Fatima ta zo ta cire a sallallahu alaihi wa sallam. Me abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi sunan su da ya addu'a gare su, ya Allah alaika biwani, ya Allah alaika biwani. A ƙarshe dukkansu sai da aka kashe su a Badar, waɗannan mutanen. Haka sauran wanda suka cutar da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da an zo wajen fatu Makkata, amma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wane da wane da wane, ko da an gansu sun lulluɓa da rigan Ka'aba, a ciro su a kashe su saboda abin da suka yi a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To Allah subhanahu wa ta'ala baya sassauci idan abu ya shafi janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka yi rashin ladabi. Kuma in ka duba Alƙur'ani gaba ɗaya, ka duba sunna, to in ka ga wato Allah baya fusata, amma fusata da ma'anan fusata ɗin mun san dai wannan ka'idar ba wani sai an dinga maimaita mana ba. To in ka ga fushin Allah subhanahu wa ta'ala, to za ka samu an taɓa janabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, an yi wani abu ne na rashin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar dai yadda shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake. Shi kam duk abin da za ka yi masa ba laifi ba ne tsakaninka da shi. In ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fusata, lamarin Allah aka taɓa. In ko mutum ya gane Allah ko kaman hadisin Jabir ɗin can ko na mutumin da ya zo a ya yi abin da ya nasu al'adab, amma tun da dai ya ce a'tina min malillahi allazi ataka, ko ya faɗi wata magana ƙari akan wannan, amma menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake a'tuhu a'tuhu, ko kana nabi sallallahu alaihi wasallam kuntu amshi hadwan nabi sallallahu alaihi wasallam kama kala wa alaihi burdun ghalidhun najraniyul hashiya falahiqahu a'rabiyun wajadhabahu jadhbatan shadidatan wa qala a'tina min malillahi alladhi ataka, zuwa ƙarshen hadisin. Amma tunda dai ya gane malullahi ne, a'tina min malillahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bashi, ku bashi. Ko haka wancan bataccen da ya tashi yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na rabo, ya faɗi wata magana saboda kawai ya ce ya ambaci Allah a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce a bar shi ya kashe shi, ya ce a kar ya fara. Duk da ya faɗa inna min dhi'i hadha qauman taqiruna salatakum ila salatihim zuwa ƙarshe. Amma menene? Saboda ya ce inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullahi, to ya san wajhullahi, to a bar shi sallallahu alaihi wa sallam. To shi dama haka Allah yake, duk wanda ya ba da lamarinsa don kare lamarin Allah, Ya zama shi ya rasar da zatinsa, ya rasar da huwiyansa, ya rasar da inniyarsa saboda Allah subhanahu wataala, to sai Allah ya koma kishinsa, sai Allah ya koma kishin wannan. Shi yasa za ga Allah yana kishin waliyansa ko? Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, hadisin Sahihul Bukhari. Dan mene? Domin abin da ake nufi da waliyi shine wanda ya baiwa Allah lokacinsa gaba ɗaya, lamarinsa gaba ɗaya na Allah ne, shine waliyi. Shi baya da wani lamari nasa na kanshi, nasa na kansa, komai nashi na Allah ne. Rayuwarsa, qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bai da wani lamari nasa, ina ya fito lamarin Allah, ina za shi lamarin Allah, me yake yi lamarin Allah. Irin wannan mutumin to idan aka taɓa shi, to ai shi bai da lokacin kare kai, don dama shi ya riga ya baiwa Allah kansa gaba ɗaya. To sai Allah ya tawallin kare shi, shine man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Sai Allah ya ce to da shi za a yi fito na fito idan aka cutar da irin wannan. Allah ya kare. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya cutar da lamarin manzon Allah, yayi isu'ul adabi, yayi barna, yayi rashin ladabi, yayi isa'a ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan kamar yadda nace Allah yana rufe, yana khatm a zuciyansu. To daga cikin abin da Allah subhanahu wataala yake yi, sai ya bar shi ya ta aiki a zahiri yana ganin daidai yake yi, amma Allah subhanahu wataala ya riga ya ɓata ayyukansa. Allah ya ɓata ayyukansa, gashi a zahiri yana ganin kamar yana yi. Don in ka ga mutum yana tuba yana neman gafara, to ya san yana kuskure ne. Amma in Allah ya hana shi ya san yana kuskure, to bai ma so shi da ya tuba bane ya nemi gafara. Shine an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sai ayyukan ku su lalace ba ku san sun lalace ba, balle ma ku je kuna neman gafara. Allah sai ya ɓata aikin. Kaga wannan duk inda ka ji Allah ya ce zai ɓata aiki, wanda ya ɓata wa aikin bai sani ba, to dan an taɓa lamarin manzan Allah ne. An tahbata la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ana magana a cikin lamarin manzan Allah ne. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Sallallahu alaihi wa sallam. Faman asabahu shay'un min rahmatihi, kamar yadda yace rahmatul hidaya, fa huwa naji fi darain min kulli makruhin wal wasilu fihima ila kulli mahbubin. Shine wanda yake tsira a cikin gidaje guda biyu, watan a duniya da lahira, daga dukkan abin da ake ki, kuma yake isa a cikin duniya da lahira zuwa ga dukkan abin da ake so. Ala tara anna Allah ta'ala yaqul wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shin baka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa masa ba mu aiko ka sai jin kai ga dukkan talikai ba? Fa kanat hayatuhu rahmatan wa mamatuhu rahmatan, kama qala hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum. Sai rayuwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kasance rahma, kuma wafatinsa, komawansa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ta kasance rahma. Kamar yadda ya faɗa, rayuwata alkhairi ne gare ku, kuma rasuwa na alkhairi ne gare ku. Wannan hadisin a wasu malamai sun inganta shi, amma wasu da dama sun raunana shi. Akwai wasu lafuzan sama ko wasu riwayoyin sama wanda mawdu'ai ne, ko da yake mafi yawan hadisai za a iya samun riwayoyin sa mawdu'ai, komin ingancin su ba wani mamaki cikin wannan. To dai wasu suna ganin mai rauni ne, amma akwai wanda suka tafi akan ingancin sa. Ina ganin kaman al-Imam Suyuti ya inganta shi a cikin, an kawo wannan a cikin Manahilus Safa, sannan da dama dai daga cikin a'imma. Amma Nasiruddin Al-Albani ya tafi a cikin rauninsa. To amma irin wannan hadisan ba sa cikin hadisan da ake damuwa da sun inganta ko ba su inganta ba, saboda ba hadisai ne da suke magana a cikin hukunce-hukunce ba. Za a iya isti'inasi da su saboda abu ne wanda yake magana a cikin saɓanin wata abin da ba hukunci ba. Wato rayuwata alkhairi ne gare ku, kuma rasuwa na alkhairi ne gare ku, saboda za a rika bijirar min da ayyukan ku kamar yadda yake a cikin ragon hadisin. Abin da na gani mai kyau, in gode wa Allah, in gode maku Allah. Abin da na gani Mara kyau, in nema muku gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma daga cikin kuma alkhairin har yanzu, a bayyanan waɗannan wanda ya kira su ikhwani, ko waɗannan wanda za su yi imani da shi ba su gan shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka ba lada na musamman saboda haka ɗin, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka akwai alkhairai da yawa a ƙarƙashin haka ɗin shi ma. Kama kala alaihi salatu wassalam, idza arada Allahu rahmatan bi ummatin qabada nabiyaha qablaha faja'alahu laha faratan wa salafa. Wannan hadisin Muslim ne ina zato. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so jin kai da al'umma, sai ya ɗauki annabinta kafin ita, watan sai ya sa rayuwar annabinta, watan ana nufin al'umma wanda suke rayuwa tare da shi, kaman sahabbansa kenan, sai ya sa manzanta ya zama yana manzansu ya zama yana gaba-gaba cikin komawa zuwa ga Allah, sai ya zama musu magabaci a lahira, kuma wato ya zama yana gabansu, sallallahu alaihi wasallam, wato ya rigaye su kuma magabacinsu yana gabansu, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Samarqandi rahmatan lil alamin, yace abinda ake nufi da rahmatan lil alamin yani lil jinni wal insi, watan ya takaita al alamin a cikin alam din aljannu da mutane, bai ga ta yanda bai fahimci yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zama rahma ga alam ɗin saura ba, kamar dabbobi. To amma ni da kai duk mun san cewa manzon Allah alam ne ga rahma ne ga alam ɗin dabbobi, rahma ne ga alam ɗin mala'iku, rahma ne ga dukkan sauran awalin ma, ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun ga yadda tsuntsuwa ma take kawo mashi ƙara, ko sallallahu alaihi wasallam yana man faja'a hadhihi bi waladiha ruddu laha waldaha wuldaha, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qila li jami'il khalqi, yace a'a, wasu malamai suka ce a ina falil jinni wal insi, ga dukkan halitta. Lil mu'mini rahmatan bil hidayah, ga mu'mini manzan Allah sallallahu alaihi wasallama rahma ne na shari'a. Wa rahmatan lil munafiqi bil amani min al qatl, ga munafiki kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ta yanda zai zama mashi aminci daga a kashe shi, daga tonan asirinsa, daga fallasansa. Rahmatan lil kafiri bi ta'khiril azabi, sannan rahama ne ga kafiri da zai zama dalilinsa za a jinkirta masa azaba, za a jinkirta azabansa. So jinkirtawan koda ta lahaza ɗaya ne, shi ma rahma ne. Sannan kuma dalilinsa sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗauke azabtar da mutane da ayyukansu, saukar da irin abubuwan da aka riƙa saukarwa al'ummun da suka gabata, ko yanzu za a sauka za a gan shi fi itarin dayyik jiddan, a yanayi wanda yake ba zai zama cuta ga dukkan halitta ba. Allah ya ɗauke a ƙarar da duniya gaba ɗaya, ko a ƙarar da al'umma, ko a kifar da ita gaba ɗaya saboda laifin wasu ɗaiɗaikunsu, saboda a dalilin abin da wasunsu daga cikin suke aikatawa. Allah duk ya amintar da al'umma daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya amintar da halitta daga waɗannan, sai dai ya ɗan shafi wasu kuma Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi a babin jarabawa. قال ابن عباس رضي الله عنهما هو رحمة للمؤمنين والكافرين إذ أوفوا مما أصاب غيرهم من الأمم المكذبة. To ga nan Ibn Abbas, za mu haƙura haka nan, ina ganin za mu takaita mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce shi rahma ne ga mu'minai da kafirai, saboda a dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗauke musu abin da ya riƙa samun al'ummun da suka gabata wanda suke ƙaryatawa na nau'o'in azaba da Allah subhanahu wataala ya riƙa saukarwa ga waɗanda suka gabata na al'ummu saboda ƙaryata manzanninsu. Za mu dakata haka Mu bar abin da ya rage don tambayoyi. Na wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karfin dangane da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum yana sallar farilla ko kuma sallar lafiya, sai ya ji wani ya ambata sunan manzon sallallahu alaihi wasallam, ya matsayin wannan ansawa da aka yi musulmi an kira ya wasallam?
Ai an yi mun wannan tambayan satin kwaran Litinin. Mutum ne yana sallah sai ya ji an faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na san dai komin dai a shaɗa ɗin mutum ba zai ce wannan sallan ta ɓaci ba. Ko mafi ƙarancin abin da zaka ce shine a ba a ruwaici cewa in an faɗi sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka yi salati ba. Amma dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ce dan an ji sunansa a yi salati. To amma dai a cikin sallah inna fi salati la shugla. A taƙaice malamai sun ce ai salatin nan addu'a ne. Ita kuma sallah an yadda a yi addu'a a kowane lokaci. To ka roki Allah ma zaman lafiya a ƙasa da dukiya da aminci da albarkan 'ya'ya, balle salati ga manzan Allah, Allah ya tsira da aminci ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai wannan shine min babi aula, min babi aula. Ita ka'ida wato kowane abu wanda zai haɗa magana tsakanin na cikin sallah da na waje magana, to ba a so a sallah zai iya kaiwa zuwa ga lalacewar sallah. Amma aka ji ambaton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kai salati baya cikin wannan. Illa dai kawai a ce abu ne wanda yake a misali lam yu'thar fi sunnati, cewa idan ka ji ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da kana sallan farilla ka yi salati. Ko da yake idan a mai khutba, duk da kuma ka san khutba sashin sallah ne, a malamai sun tafi akan cewa in ka ji, musamman ma dai in liman ne mai khutban ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka yi salati. To kuma ko ba liman ba, ko na gefen ka ne, ka san ko tashmitul atisi ba a yi, ko mutum ya yi atishawa ka ce yarhamukallah ana huɗu ba za ka yi ba. Amma in na gefen ka kaji ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ce sallallahu alaihi wasallama. Wannan kam ijma'an, ko da ba liman ba ne, ko dai ba ijma'an ba, ina ganin mazhabul jamhur, ina zaton ijma'in ne ma.
Sai ta biyu.
To.
Afwan, dangane da karatun Alkur'ani wajen Muhammadu Rasulullah In liman yana karatu, mamun ya tashi ansa wannan zai faɗa ne a bayyane ko kuwa a cikin zuciyarsa?
Na. Sallallahu alaihi wasallam. Ba a riwaita cewa mamu zai ce ba, amma idan ya ce shine wancan kamar addu'a ne. Shi addu'a a sallah kuma a ko'ina a cikin sallah ya halatta. Ana addu'a a tsaye, ana addu'a a ruku'u, ana addu'a a sujada, ana addu'a a zaune wajen tahiya, a kowane yanayi ana addu'a a cikin sallah. Ina fata an fahimta. So sashi ne na addu'a, ba a ruwaita a matsayin riwaya ba, amma idan ka faɗa addu'a ne, addu'a kuma ta halatta a kowane yanayi a sallah. Na akramakallah.
Malam, mutum ne yana cikin tafiya sai Allah ya kai su wajen roadblock, sai ana sassayan abu haka, ya karɓi ruwa, yana ƙoƙarin biya da aka kira sai direba ya bincika, yana so ya biya kuɗin ne har suka dai tafi. To abin yana damun shi, ya zai yi ya biya wannan abu tun da bai ko ran da ya koma gurin watakila ba lallai ne ya tadda wannan yanayi.
Shikenan kawai zai iya sadaka da niyan Allah ya ba wancan ɗin lada. Idan kuma ya same shi ran da duk Allah ya haɗa su sai ya bashi. Ai kaga kuɗi ne kaɗan, kuɗin ruwa ba wani abu ne wanda kuma ya yi ƙoƙarin ya bayar, so ba wani abu. Allah dai kawai ran da duk ya gamu da mai ruwa ya ce yana neman kuɗin shi, to ko da ya yi sadaka shi Allah ya bashi ladan sai ya bashi kuɗinsa.
Masha Allah.
Na.
Assalamu alaikum.
Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambaya na shine, mutane wasu kan ce ba a yi duniya da lahira ba sai face don manzon Allah. So sai na ji wani malami yana cewa wannan kuskure ne, yake kawo aya da take cewa Allah bai halicci mutum da aljani ba sai face su bauta mai. So wannan kuskure ne. Shi ne nake so malam ya yi mun bayani akan wannan aya.
Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bikulli shay'in alim. Yanzu a nan ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya halitta muku ba ne? Ba haka Allah ya ce ba? Ya halitta muku dukkan abin da ke cikin ƙasa?
Haka ayar ta ce? To, idan za a duba kuɗin nan gwargwadon matsayi matsayi, a dinga cire wani, duk mutum ɗayan da in an cire shi ku ma'anan zai tashi, kai ta cire kowa banda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ga lakum ɗin nan yana nan. Na'am, ka fahimce ni? Ai Allah subhanahu wataala ya ce dan mu ya halicci duk abin da ke ƙasa, ko a Alƙur'ani ko? To dan ni da kai ma Allah ya ce yayi, balle sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Menene abin da ke cikin duniyar ne da har ake tsayawa rigima? Shi fa ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, Abidatu Salmani, shi cewa yi silin gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya fi mashi duk duniya da abin da ke cikinta. Ko hadisin Sahihul Bukhari ne fa. Wato akwai wata ka'ida ina son ka ji ta da kyau, ka riƙe ta. Shi lamarin Sayyidina Rasulullah, abin da ya sa magabata suka gama lafiya, ba su shishshige. Zan baka misali da zaka gane. Sai kai da wani mutumin garinku, ka kaddara kai mutumin garin Kura ne a Kano, kawai shi ya faɗo min sunan garin Kura. Sai ya zama shugaban ƙasa yana da chief of staff. Sai kuka zo wajen shugaban ƙasa, sai kuna son ganin shi, kuka bi ta wajen PA ko kowa dai, sai kuka cike sunanku wane Kura, wane Kura. Sai ya zama chief of staff ɗin shugaban ƙasa mutumin Kura ne shi ma. Sai shugaban ƙasa ya ce ku shigo, sai ya muku goma ta arziki. Da kuka fita sai ɗayanku ya ce ai saboda chief of staff ne aka yi mana wannan, saboda shugaban ƙasa ya ga garin Kura a cikin sunanmu. Sai kai ka ce a'a, ba wani dan chief of staff, kawai dai mu mun sa'a ne ko dan kanmu ne aka yi mana. Kana ganin gobe in ka dawo za ka ga shugaban ƙasa? Shi fa shugaban ƙasa bai ce dan chief of staff ya muku ba. To lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana son taka tsantsan ƙwarai. Kar mutum ya riƙa shishshige. An ce Allah ya yi maka saboda manzan Allah ko dan kaza, ka ce a'a kai ba haka ba ne. In ma ba za ka iya ba, baka san hujjan haka ba, to kai shiru ya fi ladabi. Kar ka je garin ba haka ba ne, girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyanka ya taɓu, komai naka ya lalace. Ban san ko ka fahimce ni ba. Kar ka je garin cewan kai ba haka ba ne, kai kawai Allah dai ya yi maka, garin haka sai kimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ɗan taɓo a zuciyanka, sai komai ya ɓare. Ka gane taka tsantsan ɗin da nake nufi? To ana yi a hankali ne. In an ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana komawa cikin hankali, a koma cikin hayyaci, a yi taka tsantsan, kar a ji garin ƙoƙarin wai kai ka faɗi abin da yake gaskiya, ka je kai irin na wancan inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullahi. Shi me ya gani? Abin da ya gani a zahiri, in ni ne ko kai muka yi rabon haka za a gaya mana. Mutane ne sun zo, su suka yi yaƙi, su suka yi komai, su suka yi ƙoƙari, sai aka zo ana rabo kuma sai aka riƙa ɗaukan mai yawa ana ba wanda jiya jiya ya musulunta, ana ɗaukan abu mai yawa ana ba wani wanda ana da alaƙa da shi na jini ko wani kaza irin wannan. Sai shi ya gani sai ya shishigi, shi a zaton shi rabo na Allah shine in mutane 10 ne a ba kowa ɗaya, saboda jahilci. Ka fahimce ni? Sai ya faɗi wannan magana.
Dalilin wannan aikin shi ya bare ya lalace, ba shi kadai ba, Allah manzan Allah kaga wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani bata shafan wani, amma saboda janabin manzan Allah da aka yi wa rashin ladabi, tsatson sama Allah ya zara albarka a cikinta. Tsatson sama, zuri'an sama, wanda ba su yi komai ba, ba a yi da su ba, amma Allah ya zara albarka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gaba ɗaya fitina ma ta tsatson shi za su taso. Wallahi taka tsantsan ake yin an ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka sahabbai suke yi. Dan haka malamai suka ce idan aka kawo hadisi maudu'i, ka san maudu'i ba, kirkirarre na ƙarya, amma yana nuni ga girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba a makaranta ne wajen karatun ilimin hadisi da sanin da tahriji da fitar da sahihi daga saƙin ba, to kar kai saurin cewa wannan ƙarya ne bai inganta ba. Malamai suna ladabi har da irin wannan hadisin, kar su je garin ƙaryatawa wani abu ya ɗarsu a zuciyansu na rashin ladabi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a zuciyar mai saurara ya zama dalilin lalacewan ayyukansu. An fahimta? Amma in a makaranta ne sai a ce a'a, ai wannan gashi ga matsayinsa a ilimi a wajen malamai da sauransu da kaza, a karantar da mutane in a makarantar da wannan fannin ake ilmantarwa. So gaskiya lamarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam magana ce kawai ta ladabi. Ka tuna zama a ɗakinsa, zama a ɗakinsa bayan an gama cin abinci a yi fira, ka ji yadda Allah ya kira abin. Izaya ne, cutarwa ne ga manzan Allah. Sai muka je na innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhinan. Zama bayan ana fira bayan cin abinci, kuma fa wanda ake maganan nan da su fa sahabbai ne fa, wanda suka fi kowa girma. Lamarin ba ƙarami ba ne, ba ƙarami ba ne. Saboda haka a yi taka tsantsan, a yi taka tsantsan. Ko babanmu da mamanmu sun cancanci wani nau'in ladabi a magana, kar mu saki magana kawai an ce an mana abu don su mu ce mu ba don su aka yi mana ba. A'a, da hankalinmu kuwa babanmu da mamanmu ma mahaifanmu ya kamata mu yi taka tsantsan. Idan aka ce ai albarkacinsu aka yi maka, kar kai gardama. Ko da ka san kai kila ƙoƙarinka ne, effort ɗinka ne, ka zaka ce eh to in ana illa hasanatun min hasanatihima, albarkansu nake ci, in ba dan tarbiyyansu da kaza ba, ka gode. Amma ka ce a'a ba dan haka ba ne kaza kaza, a'a me ya kai wannan? Ɗa da ya haifu zai yi wannan magana akan iyaye ma kenan, balle sayyidul awwalina wal akhirin. Haka wallahi sai an yi taka tsantsan. Allah ya kare. Na'am.
Malam, mutum fallasa laifin munafiki, mutum da munafiki ko a unguwa yake ko a ofis kuke tare da shi, makaryaci ne ko mazinaci ne, amma kar ya cutar da mutanen da ake tare da su, sai ka fallasa laifinsa. Ya halatta ka fallasa shi? Don
Laifin munafiki. To kalmar munafiki na san kana nufin annifaqul asgar ne, ba al'akbar ba, ba nifaq na imani. Yawancin munafiki in aka ambace shi alqur'ani ana nufin annifaqul akbar ne, wanda yake yana kafirci amma yana bayyana musulunci. Amma munafaka na cikin mu'amala wanda hadisi ya ce ayatul munafiki salasun ɗin nan ko arba'un, wannan nifaq ne ƙarami, ba shine wancan nifaq din ba. To idan annifaqul akbar ne Allah ya ganar da mutum, to yana da ya tabbatar yana da yaƙini akai, to ba laifi ya sanar saboda kiyaye mu'minai daga cutarwan wannan mutumin. Amma idan wai dan mutum yana wasu wani saban Allah, dan abin da ka faɗi duka laifi ne, ba za a kira shi munafinci ba. Wato yana saban Allah yana ɓoye wannan saban Allah. Shine
Yana in ka aike shi ko kuma na harka da shi zai
kha'ini, kha'ini.
Ko kuma yana zina, yana
Eh, to zina dai daban. Yana zina a Ina zuwa, ina zuwa.
da yara a unguwa.
Wato rufa mashi asiri shi yafi. Rufa mashi asiri shi yafi mazinaci. Sai dai idan misali a barnan ta yi yawa, sai ka yi koda da kinaya cewa a yi hankali da wane, a daina kaza, amma kar ka fito ka ce ya yi kaza ko yana kaza.
Rufa mashi asiri. Mafi yawan laifuka rufa mashi asiri ya kamata, amma kamar mu'amala, yana zambo cikin mu'amala, to wannan za ka iya faɗa ma wanda kaga zai mu'amala da shi, wane a babin nasiha, wane yana da matsala a mu'amala ta kuɗi, ka yi hankali da shi, a babin nasiha ba laifi. Wani a mu'amala iri kaza yana da matsala, ba laifi ka faɗa. To haka shi ma kaman wancan mai wancan abin da ka ambata da farko ɗin, idan kaman ya zo wajen maganan ko aure ko wata abu dai zai haɗa shi da wani wanda yake wannan laifin nashi zai iya cutar da, to za ka iya faɗi, amma ba ka fito ka faɗa ba, irin akwai wani laifi da ya kamata a kula da wani kafin a yi ko a ƙara bincike ko makamancin wannan dai. Amma dai suturta musulmi sashi ne na imani, kuma wanda ya suturta musulmi Allah zai suturta shi. A don haka yana da kyau suturta musulmi, komin laifin da yake yi ka bar shi tsakaninsa da Allah ne, ba laifi kai ka je kai masa nasiha da sauransu, amma kada ka ɗauki uslubin fallasa shi a cikin mutane. Na.
Wanda yake saƙo, aka yana aikin saƙon, sai mai nasiha wanda ya ganke yana mai nasiha akan saƙon. Sai mai baki ya ce ai Allah ne ya nufe shi ne.
A gane. Sayyidina Umar, wani ya taɓa faɗin irin haka, Sayyidina Umar ya zane shi. Amma ka kai tunda ba shugaba ba ne, ba alƙali ba ne, ba za ka yi zana ba. Amma ƙage wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana cikin alaman taɓewa. Eh, Allah ya kare mu. Eh. Ko da yake Sayyidina Ali ya yi bacci ya ce Allah ne ya nufe shi, amma wannan shi kuma nashi muƙami ne. Na'am, akramakallah.
Mutum ne yana tuƙin mota, sai ya zama yana waya. Garin haka yana tafiya sai aka wani mai keke kuma a gefe. Garin wannan waya sai direban mai keke ya kauce a kan hanya, sai ya zo ya buge wannan mai keke. Keken sai ya faɗi. So ya trafficator zai tsaya, sai ya ga taron jama'a, sai ya tsoraci yanayi, sai ya gudu. Ya gudu, ya tuna zai bi police station ya yi report, nan ma ya sake tsoro, sai ya tafi gida. Bai je ya yi report ba, bai kuma dawo ya ga yanayin mutumin ba, kawai dai ya gudu ya tafi. Dama kuma bai da lafiya, misali ulcer, baya iya azumin Ramadan. To menene hukuncinsa?
Na gane. To ya tabbatar da mutumin ya rasu ne?
Bai tabbatar ba, amma bisa accident ɗin da ya daki keken, mutumin ya faɗi a kan windscreen na mota, sai ya sake faɗuwa a ƙasa.
To ai in ba ya tabbatar da rasuwan shi ba, na ɗaya dai wannan mutumin wato yana buƙatan ya jaddada tausayinsa, ba da tausayi. Kana da mota ka bige mutum a keke, ya kamata ya wajaba ka tsaya ka nemi rayuwansa, ba ka tuna kai naka abin da zai iya faruwa daga wanda bai faru ba. Shi nashi ya riga ya faru kuma kai ne sababi. Kamata ya ka gaggauta ɗaukan shi ka kai shi asibiti. Ko me zai faru da kai, wannan yaƙinin naka in ma ya faru da kan ya zama kafara tsakaninka da Allah, balle ba ma abin da zai faru. Saboda haka wannan guje-gujen da ya yi alama ne na raunin imani, alama ne na raunin imani da rashin tausayi da kuma yadda duniya ta lalace. Da farko kenan. Na biyu kuma game da azumi, zai iya ‘yanta bawa, zai iya ‘yanta bawa in ba zai iya, ya tabbata mutumin ya rasu, zai iya ‘yanta bawa. Na kana ta kallo na ina zai sami bawa, sai ya je ya nema, sai ya je ya nema in akwai. Tunda dai bature ne ya ‘yanta bayin, duk da yake wannan matsala ce ita ma ta al'ahkamu sultaniya. Idan sarki ya ce mu duk garinmu bayinmu mun ‘yanta su, aka haɗu a fadan sarki aka yarjejeniya akan haka, zai iya zama su ‘yantu ɗin saboda haka, saboda matsala ce ta imama. To amma dai wannan matsala ce akwai saɓani duk da haka. Saboda haka kila ko da bature ya ‘yanta bayi akwai wanda sun ɓoye nasu ba su ‘yanta ba. Ko kila, saboda haka sai ya je ya nema.
Sai ya je ya nema ya yanta in zai samu.
Ba zai iya ciyar ba kenan.
A'a, wato malaman Shafi'iyya sun faɗi maganan ciyarwa, amma yana da rauni ƙwarai da gaske saboda kiyasi suka yi mai rauni. Ƙur'ani bai ambaci ciyarwa ba a cikin kisa. Kawai sun yi kiyasi ne da wata mas'ala wanda yake kiyasi ne mai rauni ƙwarai da gaske da malamai ba su sallama masu ba. Na'am.
Game da sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan gauran sunan, akwai wasu gurare da aka ware don a iya faɗar su a ta maimaita su a wani taro ko saboda ladabi ko kuma.
Na gane. To, ka san shi akwai bambanci tsakanin ladabi da soyayya. Soyayya za ta iya sa mutum ya yi wani abu a yi masa uzuri. Ko da idan yana cikin hankalinsa za a iya kiran wannan abin rashin ladabi. So idan soyayya ce ta gaskiya za ta iya zama ma mutumin da ya aikata uzuri, amma dai ba ladabi ba ne. Ba ladabi ba ne. An fahimce ni? Amma zai yi soyayya ta sa mutum ya yi abu kuma ya zama uzuri. Yanzu za a ga mutum gemai-gemai, dattijo a cikin 'ya'yan shi da jikokinsa ma ƙila ana ƙwallo, ƙwallo wannan tarkacen. In tim ɗin da yake so ta ci sai ya tashi ya ta tiƙa rawa. Inda bayan minti 5 za a aje masa miliyan 1 a ce da Allah ya yi irin rawan da ya yi ɗazu. Zai ce kun ɗauke ni mahaukaci ne? Ko ba haka ba? Zai ce ya za a ɗauke shi mahaukaci? Ko? Ba zai yi ba. Ko me za ka ba shi? Amma ɗazu saboda kawai an ci ƙwallo ya fita hankalinsa. Daɗi da soyayya ta sa shi ya yi wasu abubuwa wanda in ya dawo hayyacinsa in aka ce ya yi sai ya ga an raina shi. To haka soyayya take, daɗin soyayya. To saboda haka shi ba a cika masa hukunci ba. Ba a cika hukunci da shi ba. Ana fitar da shi in ana maganan ƙa'ida. Domin abu ne da aka yi kama a ce out of senses.
Yakan yi nauyi a wajen masu yawan karatun Ƙur'ani suka zo wurin sukan ji nauyi.
A wannan kuma Ƙur'ani ne, hikaya ne, ladabi shine ka karanta kawai akramakallah. Ba wani maganan ka ji nauyi. Ta yaya za ka ji nauyin karanta maganan Allah? Ai a nan kuma daɗi za ka ji. A nan kuma daɗi za ka ji. In ka ce wai ka zo karanta maganan Allah an faɗi sunan manzan Allah ka tsallake, mai kai kenan kuma? Ai daɗi shine ka karanta kuma yanzu a nan yanda Allah ya faɗa. Shi fa Ƙur'ani yana da wani abu. Ya ishe ka daɗi. Duk abin da kake karantawa cikin Alƙur'ani, banda Alƙur'ani ba abin da ke da wannan. Duk abin da kake karantawa, wai wannan wajen wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa harshen shi, ya taɓa faɗin wannan abin da waɗannan haruffan da lafuzzan da kake faɗa. An yi wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi waɗannan abubuwa. Ba ka da abin da kake da yaƙinin sa haka. Don hadisin da ka sani, ba ka da hadisin da kake da yaƙini in ba irin na mutu'abbad bi alfaziha ba, da zaka ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da wannan lafazin, domin ana riwayan shi da ma'ana shi hadisi. Amma Alƙur'ani lafazin ne da kake faɗin nan, to kamar riƙa faɗi kana istisharin cewa wannan abin hakan nan da kake faɗi wata rana a bayan ƙasan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwan nan da kake faɗa. Ai ya fi komai daɗi, ai ya fi komai daɗi. Baka da wani abu da kake da yaƙini kaman wannan. Ko kaman yanzu ba muna tafiya a garin Madina mai ta jin daɗi ba, muna jin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka wajen nan da muke takawa, amma inda ya taka ai ba inda muke takawa ba ne. Inda ya taka tsakanin shi da inda muke takawa kila yanzu akwai me ake cewa mita kila ya kai 70 ko 50 ko an kwakushe kasan, an yi underground, underground ɗin ma ba ɗaya ba ba biyu ba ma, ko an kwashe ƙasan. Yanzu ainihin ƙasan garin Madina in kana za ka iya yawo kilomita 5 ko fiye da haka a garin Madina, kana neman ainihin ƙasan garin Madina. La ilaha illallah. Ni fa nan wajen rauni na yake. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Kana neman ainihin ƙasan wacce sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tafiya a kanta ɗin, wacce ya gani ɗin, ko ba za ka gani ba sai ɗaiɗaiku, ƙila sai mai rabo, rabon ma ya kai rabo. Ko ka je ka sami wajen nan ka ce nan wajen inda nake tafiyan nan, nan ne manzan Allah sallallahu alaihi ya tafiya, ba wai kasan da aka kwashe ci gaba ya zo aka yi ci gaba ne ko ci baya, Allahu alam, gine-ginen zamani da sauransu aka yi gine-gine, aka kwashe kasan, aka yi abubuwa dai. Amma shi Alkur'ani in kana karantawa, wannan lafazin naka shi ɗin ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya taɓa faɗa wani lokaci. Haba, ai daɗi ya kai daɗi ko? Daɗi. Ko Ka'aba da kake ganin ta haka, ginin Ka'aban nan, ba ka da wani waje da zaka ce tabbas wajen nan haka yake ginin nan zamanin lokacin manzan Allah shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gani ko ya taba, ya ta an rusa, an sake ginawa, an rusa. Saboda haka canje-canje da yawa ya shafe ta Ka'aba fa. Saboda haka ai sai ɗaiɗaikun abubuwa, don haka sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, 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 na'am.
Kamar abin da ya shafi tambayar da wannan wanda yake da kamar mutumin da ya kashe mumini da gangan, kamar wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam. So shi idan mu daga baya zo ya istighfari zai kankare wannan abu, ko sai an yi annafsu bin nafsi ya masa ana shi ma an kashe shi zaman to kafara abu?
A'a, ana Sayyidina Abdullahi ibn Abbas wannan tambayan yana amsa biyu a kanta. Wata rana wani mutum ya zo wajen Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce, ya Imam, hal ala man qatala mu'minan tauba? Ya ce shin in mutum ya kashe mumini zai iya tuba? Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce wallahi ba tuba. Ya ce ba tuba, la. Ya ce wallahi, ya ce la, ce ba tuba, kawai dan wuta ne. Ya ja masa ayan da ka faɗa. Sai da ya tafi, mutane suka ce, almajiran Sayyidina Abdullahi ibn Abbas suka ce, ya Imam, ba amsan da muka saba ji kana bayarwa ba kenan. Mun san kana cewa ala qatilil amdi tauba aw liqatilil amdi tauba. Yace a'a, yace ai ba ku lura da idon shi bane, ni na gani. Yace ai daga ganin idonsa da ya zo, na gani a idonsa laifi aka yi masa, ya ɓoyo takobi, ya biyo ta waje na ya ji, in ya je ya kashe wanda ya laifin zai iya tuba Allah ya yafe. Sai na hana, na kashe, na dakatar da barnan daga nan, na ce ko ya tuba Allah ba zai yafe ba. Kaga sai na kwantar da sakinarsa, na kwantar da fa'irarsa, saboda bai riga ya aikata ba. Amma idan mutum ya riga ya aikata laifi, akramakallah, in laifi ya riga ya faru, to ai magana a ce kuma ba tuba kuma bai taso. To in ba tuba shikenan ya ci gaba da sharholiya? A'a, sharholiya ina nufin barna, ya ci gaba da barna.
To abin da yake nufi akan makala, kamar yanzu idan ya zama to ba da gangan ba, ga kafara da za a yi. To shi kuma idan da abin da sauransu ba su shi ne da ke magana a kai.
Shi ma da kafara, min babi aula, min babi aula in an yafe masa zai yi kafara. Idan babu hukunci a lokacin, ba za a iya hukunci ba da sauransu, zai yi kafaran shi ma.
Idan sun yafe kenan wanda ya kashe musu abu.
Misali, kuma babu hukunci, babu doka da za ta tabbatar da doka a kansa, akwai kafara dole. Ai dama wannan ba ma hukunci. Eh to ai shine duk dai maganar ce dai. Misali dole akwai biyan diyya, to idan ya zama babu hukuncin da zai tabbatar masa ko da makamancin. Na'am. Ban ji ba fa.
Fatiha ne da sura ko Fatiha ne kawai?
Oh. To ka san riwayar na Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi kaman bai karanta ma sura ba. Wato kaman Fatiha kaɗai ya karanta saboda saurin yanda yake yin su khafifatain. To shi yasa sai wasu suke ganin cewa Fatiha ne kawai ba sura, amma kowace nafila Fatiha da sura ce. Illa dai suran kasira ce jiddan. Na'am.
Na'am.
Halal bayyin wal haramu bayyin. A yanzu zamanin da muke ciki, bayyanar waƙar ba shi.
Bata bata ba. Ya ce hadisin alhalalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma, amma dama fa umurun. To ka gani, saboda haka dama bainahuma umurun mushtabihat, wanda suna da shubhan haram da shubhan halal. To watan ba wai haram ne ya bata halal ya bata ba, haram yana nan bayyinun, halal bayyin, kai dai kawai mushtabihat din sun ƙara yawa. Watan halal ɗin da yake zalla halal ya yi ƙaranci, ƙalla halalun illa wa fihi dukhnun min haram. An fahimta? To shine wannan, amma halal yana nan bayyinun, haram yana nan bayyin. To amma dama wannan ina sami lokaci wata rana zan mana bayani akan abin da ake cewa alhajatul amma wa daruratul amma. Wata rana akwai abin da malaman usul, malaman maqasid suke kira alhajatul amma da ad-daruratul amma, wajen maganan tanzilul hajati manzilatad darura, tanzilul hajati amma manzilatad darurati khassa. Wasu mas'aloli ne dai. To wato ka san yanzu kaman wajen mu'amalan kuɗi, kuɗi ya zama safi halal 100% yana da wahala, yana wahala, ba wai mustahil bane. Ina nufin wajen mu'amala kamar da bankuna da sauransu da makamantan wannan. To in na sami lokaci ko ran Alhamis mai zuwa, in Allah ya raya muna nan, in aka tuna min da isasshen lokaci, to kila in ɗan yi bayani gwargwado. Amma dai lallai ba wai cewa ne mutane su yi tashabbuthi da haram ba, amma idan al'umma, rayuwar al'umma ta zama irin wannan, to wannan sai kaman ka ce level ɗin sai a ɗan sauke minimum requirement ɗin, ka fahimta, na halal ɗin sai ya ɗan sauka kaɗan saboda yanayin.